Da farko ina isar da godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunana Umar na Mashaya Digi, tsohon malamin makaranta, tsohon ma'aikaci a hukumar alhazai, tsohon kantoma na Kalgo Local Government, kuma tsohon ciyaman kuma na Kalgo Local Government, insha Allah, kuma ɗan siyasa, ɗan jihar Kebbi, ɗan Kalgo Local Government, ɗan garin Digi, ɗan Najeriya. A shekaran jiya na ga wani yana hira da ku cewa wai shi wani abu a NEPA ta jihar Kebbi, yana maganan sojoji sun kai mishi hari kaza kaza kaza. To gaskiya ni ban ce na yi murna da abin da sojoji suka yi mishi ba, amma dai shi wannan mutumin tun lokacin da ya zo Kebbi bai taho da alheri ba. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ire-irensu Allah kada shi maimaitan muna. Ainihin birnin Kebbi tana da wuta tun cikin colonial, tun mulkin mallaka, amma ba a taɓa samun mugun mutum wanda ya zo yana aikin NEPA a jihar Kebbi kamar wannan mutumin ba. Ni ba ma da ni ganai ba ma ya yi magana ya faɗi suna ne irin na musulmi, wallahi ni ban aza musulmi na ba, domin ba ni tsammanin duk yadda musulmi ya kai maƙetaci watan Ramadan ya tsaya ya cutar ma al'umma. Ina ganin kamar wutan NEPA kasuwanci ne. To ba shi yiwuwa kasuwanci a ce cikin kasuwanci ana walakantar da masu sayan kaya. Ni ba alfahari ba, iri ne na tabbata ko da ni fara kasuwanci bai taho duniya ba, amma a ban san ana kasuwanci yadda ka kasuwanci ba. Kasuwanci da walakantar da masu sayan kaya ban taba gani ba. Saboda haka ina kira ga hukumomi na jihar Kebbi da ita hukumar wuta ta kan ita kanta ta ƙasa, to su tabbatar sun yi ƙoƙarin ɗauke ire-iren wannan cikin aikin NEPA. Aikin NEPA aikin al'umma na, aikin talakawa ne, waɗanda aka hulɗa da talaka, a hulɗa da babba, a hulɗa da ƙarami, a hulɗa da mata, a hulɗa da maza. To yana da kyau mutane masu girmama al'umma, masu tausayin al'umma, masu son al'umma da ci gaba, su ya kamata a sa ciki, ba waɗanda ka ganin kansu sun isa ba, masu girman kai. Wannan mutum ko yadda ya ka magana, in ka duba da wata izza ya ka magana, wanda yake wannan izza tashi kararrar izza ce. Mutane in suka yi, mutane ne mai Allah isa in bai sani ba, kuma ko micin mai cikin jihar Kebbi mutane murna suka yi in bai sani ba. Ya cutar ma al'umma, ya kashe kasuwanci cikin jihar Kebbi, ya tozarta mata a jihar Kebbi, ya tozarta yara a jihar Kebbi, ya tozarta yadda wasu ka rayuwa su ci da gidajensu. Yanzu musamman irin birnin Kebbi, shekara 45 da sun ka wuce cikin gidaje akwai rijiyoyi, amma yanzu ko da muna bara birnin Kebbi cikin gidaje akwai rijiyoyi. Shekara 45 da sun ka wuce muna yawon bara nan cikin birnin Kebbi akwai rijiyoyi, yanzu babu rijiyoyi. Muddin an ka rasa wuta an samu matsala. To yanzu kusan yau da nika magana ga kusan kwana 3 akwai wuraren da ba su da wuta. Duk surutun da yake yi cikin maganganun da yake da wurin ku da wurin su abin nan Equity TV, ba surutun da ka karbuwa ga masu hankali ba ne. Kuma kada ya mance birnin Kebbi fa da jihar Kebbi wurare na na masu ilimi, mutane masu hankali, kuma ilimi kowane iri, da ilimin addini da ilimin boko. Saboda haka ko da mi ka zo an hika jihar Kebbi, ko da mi ka zo, in ka zo mutumin ƙwarai kana iske abin da an ka hika da shi a Kebbi. In ka zo ɗan iska akwai waɗanda sun ka hika iya iskanci a Kebbi. Amma duk da haka nan, saboda daraja Abdullahi Gwandu ya sa wasu abubuwa mutum ka towa nan ya yi shegartaka a ƙyale shi. Amma abin da wannan manajan wanda haka kuri hina gwadin kai ne wani abu, bai san kai ne ba. Kuma ina kira gare ya ji tsoron Allah, ya koma gida ya yi shawara da mahaihin ne, ya gane wadda aka hulɗa da mutane. In suna da rai, in ba su da rai suna da abokai. Yadda yaka hulɗa da mutane ba haka aka hulɗa a musulunci ba. Kai har da cikin Bible, New Testament da Old Testament ba haka aka hulɗa ba. In dai akwai addini to ana gyara hulɗa. Saboda haka wannan hulɗar da ya kai ta munana, kuma mutane na kuka da shi, mutane mai Allah ya isa. Kuma Allah na isan ma mutane domin ba a ba da wutar gaba.
A zo a anshi kuɗin da aka amsa sanda ana ba da wuta. Kaga yaudara ce. Ya kamata a ce ka ba mutane abu, ka ce su ba da kuɗin abin da sun ka ci, amma baka ba da abu ba kuma ka ce a ba da kuɗin abu, kuma in ba a ba su wa ba walakanci shi shigo, kuma ka ce kai wai halal na haka tunani haka ci. Wallahi ba halal ba ne. Kuma duk sanda kaka ganin wani na Allah ya isa, in an ci amana ce, wallahi Allah na isan mai. Kayan sai suwa an ce ga wata ka biya 5,000 misali, kuma aka zo ba a baka kayan sai suwan gaba, kuma watan ga ya kare an ka ce biya dole, in ba haka ba wani mataki za a ɗauka maka. Ko doka ta ƙasa da dokan NEPA ɗin kanta ba haka take ba. Saboda haka maganan da ya kai wai za su ɗauki mataki, matakin komi ba su iya ɗauka. Duk masibar da ta samai shi ya biɗe ta, kuma idan bai ji tsoron Allah ba zai ga abin da ya yi wannan. Zama ne lahiya, ya ji tsoron Allah, ya komo ya yi aikin da an ka kawo shi. In ba haka ba, in Allah ya isa ya mai yawa, wallahi dubi ƙarshe ne. Wannan shine nika son saƙo ni basuwa da shi da hukumar NEPA da kuma manyan ƙasa su kula kada wanga mutum shi kawo hitina jihar Kebbi a yi kashe-kashe. Wannan mutumin idan an ka bar shi da ɗabi'a te da shiri ne da manuhohi ne, bai zo da alheri jihar Kebbi ba, kuma bai da nuhin alheri a jihar Kebbi, kuma bai son alheri a jihar Kebbi. Kuma idan ba a yi hattara ba fa, sai ya yi sanadin an yi kashe-kashe jihar Kebbi. Shi wanga mutumin, wanga da ya hira da ku, ni ban damu da ko shi awa ba, amma dai tun da don na daure tsammanin kamar wannan sashen nasu a babu shugaba, sai ashe wai akwai an kace, sai ni gare wai har magana har ina da bakin magana. To hukuma da ta kawo shi ta kula, ta gaggauta cire shi cikin aikinta. In ba haka ba an ka samu matsala, to al'ummar jihar Kebbi fa ba su iya sa ido abin da ka gudana ɗaya yana ci gaba kullum. Ina ba da tabbaci wannan saƙon na san inda ni magana zai isa inda kowa, ko a ɗau matakin kakkaɓe ire-irensu, ko kuma duk abin da ya faru jihar Kebbi na hushin talakawa, to kada a zargi kowa, a zargi wanga mutum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.